2007, 2015, ba 94 ba. Ba shekara 28 ba ne, shekara 22 ne ko kuma shekara 17. Kuna bi na sosai? Ko kuma shekara 6. 28, 22 ko 17 ko 6 ko 7. A wannan tsakanin ne ya kamata a hukunta su. Ba shekara 28 da suka wuce ba, 94. Wannan ba goyon bayan su nake yi ba, abadan ban goyon bayan su, kuma ina fata Allah ya ƙara musu, ina fata Allah ya ƙara ƙara musu. In za a yi musu hukunci, a yi musu hukunci da wannan zamanin ne. Gyara ne ake so a yi, amma kuma da kuskure. Amma in labari na ga rubutu da Malam Abubakar Abdullahi Sokoto ya yi, yana nuna cewa wai tawayayya ce ta haifar da abin da suke yanzu. Ina bada labarin su Malam Aminu Gusau da sauransu da sauransu. Nake cewa to shi Malam Abubakar Abdullahi so yake ya wanke kanshi kenan, ya zai gaya ma wanda yake bai san tarihi ba kenan. Shi Malam Abubakar Abdullahi duk da yake ya daɗe a cikin harka tun wurin 80 ko 81, amma ai ya zo ya zama ɗan Aminu Gusau, ya haifi Kasimu Umar, Kasimu Umar ya haifi Munir, Sidi Munir. Ba mu san wanda ba Sidi Munir kuma ya haifa ba yanzu. Bai da dangantaka da 94. Abubakar Abdullahi ko ya yi kuskure ko ya yi ganganci. Ku ji ni sosai a yau. To sun sauraro, su yan sun saurara, sun saurara, sun saurara, sun saurara su samu shiryatarwa daga shugabansu. Babu. Yanzu tun sun yi shiru, suna ɗan shakka, suna tsoro, yanzu kowa ya fara magana. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kowa yana magana. Kowa ya zama jagoran kanshi. Kuma ma sun fara ma rashin tsoron shi malamin. Kuma haka zai faru. Ƙa'ida ce ta tarihi. Ba a ma ga da yawa ba tukunna. Sheikh Zakzaki ya kamata ya gane akan cewa yanzu ba 2015 ba ne har a cikin harkar da yake shugabanta, balle ma a cikin ƙasa, balle a duniya ga baki ɗaya. Kuma da gaske ne bai san abin da ya faru ba cikin shekara 6 da shekara 7 da suka wuce. Menene ya faru? Lokacin da aka zo tunawa da kashe Lieutenant General Qasim Soleimani, aka buƙace shi ya yi jawabi. Da ya tashi jawabi sai ya jawabi minti 7 kawai. Minti nawa? Minti 7. To me zai ce? Sai ya ce in Allah ya yarda shekara mai zuwa zan yi jawabin da ya fi wannan tsawo. Minti 7. Saboda ba abin da zai faɗi. Lokacin da aka zo ana bikin tunawa da ranar juyin juya hali da ƙarshen nan wanda aka yi a Iran, shi ma da ya zo me ya ce? Babu. Daga ƙarshe sai ya ce, ok, yanzu daga ƙarshe zan yi adiresin ɗin Iraniyawa. Dole ne Iraniyawa su nuna a leadership. Wannan a ɗin is wrong in English. Ya kamata ne ce ya kamata su nuna leadership ba a leadership ba. Na yi kabira ko na yi ridda? Kuma abin da ya fage din ban sanya za su karɓe shi ba. Cewa su ɗauka cewa kowa nasu ne, ko an fara samun baraka tsakanin su da su da shi ne, sai ya ga bari ya ɓara a wannan wurin oho. Sai ya ce ya kamata su dinga ɗauka cewa kowa nasu ne, kaza kaza da su nuna a leadership. Ya maimaita. Bai san abubuwan da suka faru a cikin shekara 6 shekara 7 ba. Ya saurari su ‘yan uwan har wayanda yake jin haushi din. In bai ba su avenue ba, su za su create makansu avenues kuma su yi venting. Kuma sun fara. Kuma ba zai mashi daɗi ba. Kwarjinin zai zama babu shi. Kwarjinin shi a su zai zama babu.
Ban so na shiga cikin sa'a ta biyu ba, kuma yanzu yanzu na shiga da ashe na kalla, yanzu yanzu na shiga cikin sa'a ta biyu din, saboda haka bari dan ƙara gado. Yanzu nan zan yi minti ɗaya cikin sa'a ta biyu. Kuna ji na? To, wannan ya tuhumi wannan, wannan ya tuhumi wancan, wannan ya kaza kaza, duk abubuwan da muka faɗi sai ya zama da yawa daga cikinsu gasu nan suna faruwa. Ba mu ce ma kanmu waliye ba, kuma har yanzu yan IMN din ma ba su ce mana waliye ba har yanzu. Kuma ba walitti ba walittaka ba ce, ba wilaya ba walittaka ba ce. Haka al'amuran suke, gaskiya ne, ga sanan kana kallo. Mun san da yawa daga cikinsu ba za su so waƙiya ta ƙare ba, saboda da yawa daga cikinsu sun samu hanyar mu'amala da waɗanda suke ba za su iya yin mu'amala da su ba, amma yanzu akan asasin wakilci sai suna yi. Kuma da yake da yawa daga cikinsu jahilai ne, ƙauyawa, sai wannan mu'amalar sai ta ba su mamaki, suna sun san ba su cancanta ba, sai ta ba su mamaki. Saboda haka sai suka wulaƙanta kawukansu, suka ƙasƙantar da kawukansu, sannan suka wuce gona da iri akan asasin haka. Kuma da yadda gaske ne, da yawa daga cikinsu ba su taɓa ganin dala ba, ba su taɓa ganin kuɗaɗe ba. Kuɗi kaɗan a wurinsu kuɗi mai yawa ne, gaskiya ne. To kuma sai suka samu da ɗan yawa ɗin. Kuma dama tun da sun san shi ma malamin yana karɓa kuma yana ci, to me yasa ba za su taimaki kawukansu ba? To yanzu sun fara zargin junansu. Labaran kun san suna da yawa ko? Kuma ba su cancanci ma mutum ma ya ɓata lokacin shi a kansu ba. Amma akwai wata takarda da aka yi wai kwamiti, wani kwamiti wai ya je daftar ɗin Ayatollah Sistani domin ya yi tahqiq akan wata tuhuma da aka yi ta wata dala 50,000. Wai sun gano ba haka ba ne. Ita takardar babu sa hannun kowa, kawai an ce a madadin kwamiti. Kaga ba su san ma yadda yake abu ba. Kamar ofis ɗin Sheikh Zakzaki da ake rubutu, a ce daga ofis ɗin Zakzaki ɗin nan baka san mene ba nan ofis ɗin ba, waye shugaban shi, waye wakilai da sauransu. In suka yi rubutun sai ka raina, sai ka fara dariya, ko a wasu suka yi, ko balle ma a turanci, ko yana kallo ko bai kallo. Daga cikin manya-manyan abubuwan da suka sanya ni ban buɗe website ba shine ina ganin in na buɗe shi to ba zan koyar da wasu su zama so suke operation ɗin shi a madadina ba. Wato kenan ƙarin aiki, sai na bi komi a ciki tunda da sunana ne, ko kuma sai na tabbata professionals ne na yi vetting ɗinsu. A hakan ma kuma sai na dinga bibiya ko yana yin haka ko bai yi. In a Hausa aka yi rubutu, kaga bai kamata a ce wannan rubutun ya yi rajin zuwa mustawa din ofis na kace ofis ɗin jagora. In aka yi da turanci, subhanallah. To haka suka yi rubutunsu babu, ina baku ina in koma asali, ba sa hannun kowa. Sannan daga ciki sai aka yi wata da'awa wai lokacin da suka je ofis ɗin a Saidu Sistani, ofis ɗin ya gaya musu cewa bai taɓa ba wani mutum dala 20,000 ba. Wane ne zai yarda da wannan? Cewa ofis ɗin a Saidu Sistani a rayuwar shi baki ɗaya bai taɓa ba wani mutum dala 20,000 ba. Kai ka yarda? Ka yarda alaga ta malam? Ban ce maka ɗan Najeriya ba, su kai da Najeriya ba alaga. Me yasa kake yin irin haka ne? Ka yarda da haka? Ba zai yiwu ba. Shine ba abin da nake so in ce. In ana serious magana ka dinga tsayawa, ka daina kullum sai ka yi wasa. Wai ofis ɗin Asaidu Sistani bai taɓa ba wani mutum dala 20,000 ba. Allah ya sa in gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ni. Ta ya za a yi haka ya yiwu?
Gashi. Gashi. A tarihin ofishin suka ce ofishin Ayatollah Uzma Said, suka ce so a Said Ali Sistani sun ba mu bayanai kamar haka. Na uku, a tarihin ofishin ba su taɓa baiwa wani mutum kuɗi $20,000 ba. Ka yadda?
Na
Ka yadda da haka?
rashin ba su taɓa badawa ba.
Ba su taɓa ba wa ehen, ka yadda labarin da ka yadda da ita?
Ai malam, duka marajan da ake da su na Shi'a, ba ofis da yake da kuɗi ko yake harkokin kuɗi a duniya irin wannan ofis ɗin.
Na'am, na'am. Eh, eh, To, shi ne abin da nake kamata. Wato, kowa za su yi da wa suke magana ni ban sani ba. Wai ofis ɗin marji'i bai taɓa ba wani $20,000 ba ne. Me $20,000 nawa ne? Hmm? Ku lissafa $20,000 da naira 580. Ba ni zan nisa ku nake ku buga yanzu. $20,000 na san nawa ne ni, amma ku buga gaya man $20,000 so 580 nawa ne? Ka yi sauri. Ka daina barin shi yana ɗauke maka hankali, yi lissafi da sauri. Na? Miliyan 11. To wai ba su ta wai ofis ɗin Ayatollah Sistani bai taɓa ba wani mutum naira miliyan 11 ba. Wa za a gaya ma wannan?
Sai dai wanda bai san.
Exactly. Mashari'a yau ka lura? Me naira miliyan 20? Naira miliyan 11 a wurin maraja. Ba kuɗinsu na ƙashin kansu nake nufi ba. Lokacin da aka dinga rigimar wilaya ɗin nan, Wilaya TV da sauransu, me suka ce? Suka ce kowane wata Ayatollah Makarim Shirazi fan nawa yake ba da? Miliyan 6 ne ko dala miliyan 6 ko fan ko dala miliyan 6 kowane wata. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ce.
Akan mashru'i ɗaya kawai. Kuna bi na sosai? To wani lokaci shi kanshi mutum ma idan ana magana wai bai tahlil. Kun gane ni ai? Idan suna faɗin maganganunsu ku dinga yin tahliloli sai ku gane abin da nake nufi. To yanzu dai abubuwa ga nan sun taso ma harka kuma sun taso ma Sheikh. Da yake ba magana mai tsawo nake so in yi ba akan wannan dan a yau ina da wasu abubuwa da nake so in yi insha Allah. Yana so ne yanzu ya canza mana waƙi'in waƙi'a, sannan ya dinga tuhuma wasu, kuma yana so nuna cewa kaman waƙi'a ɗin ta zama musu alheri, sannan duniya ga baki ɗaya ma ta ƙara fahimtar su yanzu. Yarabawa suna zuwa, Igala suna zuwa, Igbira suna zuwa, Abujawa suna zuwa, Fulani suna zuwa. In ci gaba? Idan mutum 10 ko 15 ko 20 suka zo daga duka ƙasar Yarbawa ga baki, to Yarbawa sun zo kenan sun mika wuya. Kun ji ni sosai? Mutum 10, 15, 20 suka zo wa'inda da yawa daga cikinsu bai san su ba, suka faɗi mashi ƙarairayi kala-kala, to Yarbawa sun mika wuya kenan. Haka idan mutum, idan kun san Bello Boka ɗan Ayamba, da ya je gaban Sheik sai ya ce inda ba dan ikon Allah ba ma da mu duk gabaki ɗaya mu yanzu mun yi shahada ne. Ya ce kai lallai.
Irin su wannan Bellon fa su ne suke cewa wai sun ɗauki hoton ko Zainab ne alaihi salam ko Azara ne a taron da aka yi a gidan malam. Zai ɗauko in ya flash wani abu ka sai ce kun ga hoton Zainab ɗin nan. Kun san an yi poster wannan hoton? Poster aka yi ana saidawa. Poster aka yi na wannan camera trick ɗin. Trick ne ba na camera da ya yi. Sai aka yi poster aka ce Zainab ta halarci taron Sheikh Zakzaki. Wannan Bellon shi ne ya je gaban Sheikh ya ce inda ba dan ikon Allah ba da yanzu duma gabaki ɗansu shahadantattu ne. To su ne suka je a matsayin tawagar ya Igboland. Wani ya miƙe kila bai taɓa ganin malamin ba ya ce abin da nake so shine in ka je gaban kakanka ka ce ka san ni. Ko manta ko? To kaga yayi da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kakan shi ne. In Allah ya yarda za mu karanta muku wannan, zai zama kamar alkawari na biyu kenan. Alkawari na farko wanda sai idan lokaci yayi za mu iya faɗin kwabbai da ake karɓowa. Alkawari na biyu shine wannan: in Allah ya yarda za mu karanta muku abinda ɗan uwan Sheikh Zakzaki wanda suka haɗa mahaifi ya rubuta na tarihinsu, wanda ga a ciki babu cewa su jikokin annabi ne. Shine Dr. Abba El Yakub, wanda yake lecturer a ABU, wanda yake da sarauta a masarautar Zaria. A lokacin naɗin shi ya yi rubutu. To, idan ta ɓangaren mahaifin shi ne yake da'awar siyada, to ga wanda suka haɗa mahaifi tare, shine Dr. Abba, wanda na san shi. A yanzu ban san a ya yake ba, amma a da ba mu da muna mutunci da zumunci da shi. Na san shi, na san Dr. Abba sosai. Bai ce su jikokin annabi ba ne. In ta mahaifiyar shi ne yake da awan cewa shi jikan annabi ne, to ta mahaifi ne ya kamata ya yi da'awa, ba ta mahaifiya ba. Mu a shi an ce idan sayyida ta auri wanda ba sayyid ba, to ‘ya'yanta ba sayyidai ba ne. Idan wadda ba sayyida ba ta auri sayyid, to ‘ya'yanta sayyidai ne banda ita. Kun ji ni? Idan sayyida ta auri wanda ba sayyid ba, ‘ya'yan ita sayyida ce banda su, ‘ya'yanta ba sayyidai ba ne banda ita, ‘ya'yanta ba sayyidai ba ne saɓaninta. Idan wadda ba sayyida ba ta auri sayyid, ‘ya'yanta sayyidai ne banda ita, ‘ya'yanta sayyidai ne ba ita ba, ‘ya'yanta sayyidai ne saɓaninta. Kun ji ni? Me na ce?
Abin da ka ce, ko kuma mafhumin abin da ka ce shine in sayyada ta auri wanda ba sayyid ba, to ‘ya'yanta ba sayyidai ba ne, ita ce sayyida. Haka in sayyid ya auri wacce ba sayyida ba, to ‘ya'yan shi su ‘ya'yan sayyidai ne banda ita.
Sosan gasken gaske. Haka yake mu a Shi'a. Ban ce wai dole a ko'ina haka yake ba, a Shi'a mu haka yake. Ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu 'inda Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa wa mawalikum. Wannan idan ita mahaifiyar shi sai daɗin ce kenan. Idan akan sharadi. Kun fahimce ni?
Sheikh bai dame ni ba ko yake zai wa'astu ko ba zai wa'astu ba, ko zai ji nasiha ko ba zai.